Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai girma da ɗaukaka. Muna shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Muna kuma cikakken shaida cewa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da dukkan wanda suka bi wannan tafarki na musulunci zuwa ranar sakamako ranar gobe kiyama. Ƴan uwa masu girma, muna ƙara godiya musamman ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya rayar da mu zuwa yau. Idan an tuna da kyau, a wancan mako bayanan da muka yi shine kamar gobe zuwa shegari za a yi zaɓe, kuma Allah Ta'ala bai kaddara an samu yin zaɓen ba. Canjin da aka yi ya koma gobe. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa a yi zaɓen lafiya kuma a tashi lafiya. A kullum addinin musulunci yana da abin faɗi a komai da ya faru, a komai, sai dai wanda ya sani ya sani, wanda kuma ya jahilta ya jahilta. Ƙur'ani ya yi magana akan komai. Allah Ta'ala ce bai bar komai face ya yi bayaninsa a cikin Alƙur'ani. Shi sa kuma komai ɗan adam zai yi ba zai iya yin sa ba sai Allah Ta'ala ya kaddari yiwuwan haka. Allah kaɗai ya san waɗanda a cikinmu za su kai mako na gaba suna rayu. Muna yin addu'a Allah Ta'ala ya sa mu cika da imani. Siyasar da ake ciki a yau na ƙasar nan, ya kamata musulmi ya sake lura da kyau. Ya kamata ya sake lura da kyau domin ya ba da gudunmawa da ya dace ma wannan al'umma da kuma al'ummomin da za su zo a bayanmu, saboda tasirin shugabanci ya wuce magana na baki. Shugabanci a musulunci yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Shi yasa musulmi ɗan siyasa ne. Kuma wani bayanai da zaka ji ana cewa a malamai ba ruwansu da siyasa, sai dai idan malamin bai iya siyasa ba. Asalin shine lambawan ɗan siyasa. Me yasa ake shigowa masallaci ya shige gaba ya ja mutane? Ai jagoranci, ai siyasa ma'anarsa jagoranci. Dan dai yanzu an raba abin ne kawai, Bature ya zo ya ƙwace namu ya danka mana demokaradiyya, muna ta hayaniya a kanta. Ai Usman Dan Fodiyo ai malami ne, ba dan boko ba ne, ba dan kasuwa ba ne kawai. Mutum ne malami, irin malaman da suka san addini ƙwarai, suka san siyasa, ba irin malaman wannan zamanin ba. Malami ne wanda ya koyi da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya koyi da Sayyidina Abubakar, ya koyi da Umar bin Al-Khattab, ya koyi da Ali radiyallahu anhu, ya koyi da manya-manyan annabawa magabata. A yanzu malamai sun zamanto kawai an jinginar da su gefe, amma shine lambawan ɗan siyasa, kuma yana jagoranci ala tilas liman sau biyar a kullum, sai dai bai fito masallaci ba. Kuma saboda siyasar musulunci mai ƙarfi na jagoranci, ba ka barin sallah sai liman yayi. In kai kafin liman baka da sallah. Yaushe waɗansu kawai, waɗansu wanda ba su san addini ba za su yi wai sun ga limamai, don ma limaman sun zama to ruba-ruba yawanci. Ai suke da siyasa. Shi yasa Dan Fodiyo, Allah ya ƙara mashi rahama, yayi siyasa na jagoranci a ƙasar nan. Me yasa dukkan rawunan shugabanninmu a sarakunanmu na addini ne? Me yasa yanzu da aka ce su yi shiru ba ruwansu? Ai da ba su yi shiru ba ne, su ke jagorancin ta. Me yasa duk gidan shugaba, sarki, za ka ga masallaci kusa da wajen? Ai ba kawai da kuskure ba ne, ai tsari ne na musulunci wanda tutan Usman Dan Fodiyo ya kai har ƙasar Osun, ƙasar Oyo, da ake jagoranci bisa Ƙur'ani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da musulmai da malamai da suka ruba, sai ya zamanto bature siyasarsa za a yi, har ma wani ya samu dama cikin musulmai ya ce wai ya ji malamai suna maganar siyasa. Wa ya ce maka musulunci ya ware siyasa gefe? Ai musulunci gabaki ɗaya rayuwarka yana magana a kanta. Hatta tsarki da za ka yi a gidanka, hatta bacci, hatta tashi, hatta cin abinci, hatta sai musulunci ya manta da jagoranci. Wadda idan ba jagoranci nan za a yi ta fasadi, za a yi ta barna, za a yi kashe rayuka, kamar yadda aka kashe mutane yanzu a Kaduna, mutum 66 yan jarida suka ce, kuma labari ya nuna alƙalma sun fi mutum 100 da aka kashe, ba musulmai ne aka kashe. Ba rashin jagoranci ba ne na ƙwarai yake sa a ta kashe mutane? Me yasa ake ta kashe mutane a Zamfara?
Rashin jagoranci ne na ƙwarai. Saboda haka yan uwa masu girma, kada mutum ya rasa lissafi mai kyau. Musulunci yana da faɗi a siyasa, sai dai idan malamin ya yi siyasan kwaɗayi, idan ya siyasan son duniya da son zuciya, sai ga walakanci tun a duniya. Wani ɗan boko ya gaya mai magana ya kasa mai raddi. Amma in kana siyasan gaskiya, duk wanda ya ce maka kaza ka mai ba martani nassin Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi cewa kai dan siyasa ne ba koyayye ba ne, illa ba kowace irin siyasa za ka yi ba. Ba za ka yi ta yawo da karuwai kana hau kan drum kana cewa za ka musu famfon kaza famfon kaza bayan ƙarya kake yi ba. Musulmin ƙwarai ba zai yi wannan ba. Ko ba za ka ce musu ba Allah cikin al'amarinka ba. Saka musulmi dan siyasa ne, ko malami shine lamba 1 a gaba. Allah ta'ala ce ya ku masu imani, ku shiga addinin musulunci gaba ɗaya. Ku shiga, ku yi sallah, ku yi zakka, ku yi azumi, ku yi siyasa, ku yi asibiti, ku yi gidan kasuwanci, duka ba bar muku komai ba. Wannan shine musuluncin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi. Shi yasa Annabi yayi siyasa. Yayi siyasa a Makka, siyasa mai wahala. Sannan ya je Makka yayi siyasa. A ƙarƙashinsa akwai Yahudawa, akwai Nasara, shi ke hukunci, sai abin da ya ce a shi a Madina. Ba siyasa ba ne wannan? Lokacin da ya rasu aka ce to waye shugaba? Kai tun ba a binne shi ba aka so tunanin waye shugaba, domin wannan shugaban ya ba da umarnin yaya za a yi wa wasu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan Sayyidina Abubakar ya karɓa, shi ma da ya rasu aka ce to waye shugaba? Aka zaɓi Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Ai siyasa ce. Bayan ya rasu aka zaɓi Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Haka al'umma take tafiya. Daga baya tafiya ta tafiya, aka manta da siyasar musulunci, aka shiga irin ta kafirai, irin wanda muke a yau. Shi yasa wani zai tsoma baki ya ce ba siyasa. Kuma ta yau din ma musulmi yana da faɗi a cikinta, saboda ita ke jagoranci a yanzu. In kai sakaci sai a masakiya, in kai sakaci sai a kware ka. Saka ka nemi dama dama. Ko ba musulmai ba ne suke neman jagorancin Najeriya dukansu biyu, musulmi dole ya siyasa, ya zaɓi dama dama a cikinsu. To bare duka an yi sa'a masu sallah ne, amma wani ya fi wani a cikinsu. Allah ta'ala ce ya ku masu imani, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzon Allah, sa'annan ku yi biyayya ga shugabanninku. Siyasa ne wannan. Nassin karara a cikin suratul Nisa'i aya ta 59. Ku yi biyayya ga shugabanninku. To in ba siyasa waye za ka wa biyayya? Idan ba shugaba waye za ka wa biyayya? Sa'annan sanin cewa akwai rauni na ɗan adam, sai Allah ta'ala ce in kuka samu saɓani da su, ku mai da al'amarin ga Allah, ku mai da al'amarin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kuna da imani da Allah da ranar ƙarshe. Sa'annan wani ya buɗe baki kawai saboda bai san kowa bai ce ba malamai ba ruwansu da siyasa. Sayyidina Ali radiyallahu anhu, Allah ya kara mashi yadda, yana cewa bisa wannan aya, ya ce haƙƙi ne akan shugabanni. Domin aya musulunci da aka ce imam ba kawai na sallah ba ne. A yanzu ne a Najeriya kawai liman sallah zai kawai koma baya. Ai yanda ya limanci a masallaci haka zai a kasuwa, haka zai a banki, haka abin yake a shari'ar musulunci. Yadda Annabi sallallahu yake limanci a masallaci haka zai ce ga yadda za a kasuwa, ga yadda za a banki, ga yadda za a wajen yaƙi, ga yadda za a wajen zaman lafiya, duka shi zai faɗi. Amma da aka tashi wa musulunci illa, sai aka ce liman kai kawai kai sallah kai shiru, sai dai kai addu'a a baka kuɗin addu'a, ko a tura ka umra, ka je barayi su tura ka umra, ka je ka musu dawafi ka dawo. Sai zaman to dan kwangilan addu'a ne kawai, bai ma san daurin abin da yasa aka sa shi limanci. Ai da yawa bai kamata su yi limanci ba. Shi sa Sayyidina Umar Ali yake cewa haƙƙin liman ba irin limamin yanzu ba. Haƙƙin liman shine ya hakunci da adalci tsakanin mutane. Duk komai nasu shi zai hukunci, ya yi adalci tsakaninsu. Sa'an nan kuma ya tabbatar bai ci amana ba. Wa yu'addil amana. Kaga abu biyu rak Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya faɗa: adalci da amana. Kisa ko kafirai ne za su yi jagoranci, idan kaga mai dama daman adalci, mai dama daman amana, to shine naka. Fa idza fa'ala zalika, idan shugaba ya haka, to ya wajaba akan musulmai su yi mai biyayya. Idan ya yi adalci, ya tsare amana, to ya zama wajibi akan musulmai su mai biyayya.
Tsantsan siyasa kenan da kai adalci. Ai da yawa cikin abubuwan da aka faɗa a ƙasar nan zalunci ya jawo shi da rashin amana. Daga mutum ya ɗebi kuɗi bai san yadda zai da su ba, ya kwashe ya kai wa Turawa, su kuma su sa mu ne na ƙarshe, mu su ce mu ne lamba 1 ɗin corruption a duniya, kuma dukiyar mu yana hannunsu. Su manyan barayi ba a maganar su, su ba sa ma sa kansu a cikin barayin duniya. Duk kuɗaɗen ƙasar nan ba hannun Turawa yake ba. An kai wani kuɗi ne Saudi Arabia ko Pakistan? Amma duk su ne 'yan bala'i, su ce mu barayi ne. Yanzu suka cewa za a samu shugaban da ba zai yarda da sata ba, ba za a dinga kawo masu kuɗi ba, su ma su soma cuwa-cuwa a cikin lamarin. Ai shi ne gaskiyar magana. Duk shinkafan nan da muke barin kuɗi a kayi ba daga wajen su muke siyowa ba. Muna da ƙasa, muna da ruwa, muna da jama'a, muna da ƙwaƙwalwa, muna da jagoranci, amma mu dinga sayan shinkafa. Ashe in Najeriya ta tsayu tana shugabanni, ba sai mu ciyar da Afirka kyauta ba? Afirka mai su waye? Wani ƙasa za ka tara? Sai ka tara wasu ƙasashen 15 kafin ka tara adadin Najeriya. Wata jiha kaɗai a Najeriya ta fi wata ƙasar. Amma sai aka lalata shugabanninmu, suka dinga sata na fitan hankali, suna kaiwa Turawa, suna kuma ce mana mu barayi ne. Ɗan ɗan kaɗan da aka samu na shekara 3, an rage halaka kuɗaɗen mu gare su, an rage kai kuɗin barayi zuwa wajensu. Za su farin ciki a samu gyara a ƙasar nan? Ba za ta taɓa sa yadda da wanda za a ɗora kai, ko ba musulmi ne ba, idan yana da wa'annan aƙidan ba za a bashi ba. Su mai suke ci idan ba satan da ake kai musu ba? Me suke da shi na tattalin arziki? Ba barayi ba ne su ma? Za ka musulmi liman yana da faɗi a siyasa. In ka ga ya ƙasa a gwiwa, ko dai yana son zuciya ko ana san mashi cikin kuɗin sata, shi ma ya zama ɓarawo. Idan ba haka ba, kowa tinkare shi ya gaya mai gaskiya, ya ja mai nasin Qur'ani, ya gaya mashi hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni dan siyasa ne gaba da baya. Saboda haka ayi hattara, kar a musulunci mummunan fahimta. Musulunci waye addini. Idan musulmai suka zamanto gidadawa, musulunci zai kasance har Allah ya tsaye da sa'a waye addini. Ba da zaka ka cuce shi. Abi Hurairah, Allah ya kara mashi yadda, shi ma ya bayanin siyasa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya biyayya gare ni ya yi biyayya ga Allah. Duk wanda ya bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya bi Allah. Wa man yuti rasula faqad ata Allah, nassin Qur'ani. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce man asani faqad asa Allah. Man asa, duk wanda ya saba min kuma ya saba ma Allah. Sa'an nan sai ya ce duk wanda ya biyayya ga shugaba to ya min biyayya. Duk musulmin da ya biyayya ga shugaba na ƙwarai akan umarni na ƙwarai, to ya biyayya ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk da Annabi sallallahu baya rayu a yanzu. Kuma duk wanda ya saba wa shugaba bayan manzo sallallahu baya nan, shugaba na ƙwarai akan ƙwarai, ya yi saba wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba siyasa bace. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗi a cikin suratul Nisa, ya ce Allah yana umurtan ku ku ba da amana ga masu shi, ku tsaye da amanoni duka ga masu shi. Haƙƙin Allah a bashi, haƙƙin manzon Allah sallallahu a bashi, haƙƙin siyasa a ba ma siyasa. Hasali siyasar nan yana da tasiri akan sallar da muke yi. A ba mummunan jagoranci ba ne ya saka a wancan gwamnatin liman ma sai an caje shi kafin shiga masallaci. Mutum ya zo sallar Juma'a bai san ko zai koma gida ko ba zai koma ba. Don ma ana Abuja, Abuja ma karan kanta ta ishi jami'an tsaro. Ka duk inda ka sani soja da police yake, an je an sa waɗansu miyagun miyagun block block, an kare office office na manya-manyan sojoji a nan a cikin Abuja. Hanyoyi an daina bin su, har hanyar ta lalace ta rube. Kai, wannan police station din makwabtanmu, sanda aka hana bin wannan wajen, sai dai ka zagaya. Ba mummunan siyasa ya jawo wannan ba? Ka ce ba siyasa, siyasa yana tasiri akan sallanka. To wannan Abuja kenan, sai ka je Borno, sai ka je Yobe, kai kuka da hawayenka. Yan Borno da yawa a nan iyayensu su ce ko ku dawo gida, in dai matasa ne, ku zauna, ko mutuwa za ku mutu a nan, kar ku dawo, saboda bala'in da suke gani.
Idan matashi 30 suka fita, idan 20 ba su dawo ba, ba wanda za a tambaya, duk an kashe su. Wai ka ce ba za a yi siyasa ba? Kana da hankali kuwa? Musulmai aka ci mana ko ina, ba mu da ƙarfi. Kasuwancin mu Kano an karya ta a rana guda, ran Juma'a a cikin Ramadan bayan la'asar aka kashe mutum sama da 500 a Kano. Jagoranci irin wannan na zalunci, sa'an nan kai ka ce ba za a yi siyasa ba, dan kawai mutane suna son su ci da iyalansu. To lokaci ya yi karara da idan an takalo za a yi jawabi. Dole a yi siyasa, kuma dole a bayyana siyasa na a fili. Ai mutuwan ɗaya take, ai mun ga mutuwa muka al'umma manzo Allah sallallahu a wannan kasa. Ya zama to inda muke da kasuwanci an karya, inda muke da Qur'anin an karya, ko ina an karya, inda muke da mafi yawanci an kakkarya mu. Kuma shaidanun musulmai a wannan lokacin ma suna bin bayan wannan kafirar gwamnati masu sallah. To yau dan wani ya fito ya ce kar a yi siyasa, dan yana bin wayannan kafiran, yana bin wayannan azzaluman, yana bin an haɗa kai na a ware ƙasa a cuce mu, sai a ce a yi shuru. Saka siyasa ƙarar take, in an takalo za a ƙara. Dole musulmi ya siyasa, sai dai idan wawa ne, kuma ya zaɓi na gidansu, a gidansu ma ya tace, ya tace. Ba zai je kawai ya zaɓen duhu ba, ya tace in ba ana so a koma baya ne ba. Ta ganganci ne, rashin godiya ne ga Allah. Musulmin Najeriya ko ina yake, kai ko a Lagos ko a Ogun yake, ya ce ba zai siyasa ba. Dole zai siyasa, kuma akwai addini cikin siyasa. Sahabbai dukkaninsu 'yan siyasa ne, dukkaninsu 'yan siyasa ne. Mu addu'a ma muke siyasan ta dawo na asali, ba jabu ba. Jabun ba za a bar mu a baya ba, za mu yi ta. Sa'an nan kuma in asalin ta zo a gaba za mu kasance, ba za mu kasance a baya ba. Yan uwa masu girma, kamar yadda kuka ji labari a kafafen labarai cewa an kashe musulmai 66 a ƙasar Kajura a Kaduna. Ko musulmai a kashe Kajura ne ko Kajuru? To Kajuru, ka ju da ru. Wasu ka ta cewa ƙarya ne, ba a kashe mutane ba. To ta bayyana wanda aka kashe sun fi mutum 100. Kuma Allah ya saka wa gwamnati alheri, ya je wajen da kansa. Haka ake son jagora ya dinga yi. Ya je ya ga irin ta'asan da aka yi, irin kisan gilla da wulakanci da aka yi. So haka wannan ya ishe mu gane cewa ƙasar nan dole musulmi ya siyasa, dole shi ya siyasa. Ba mai iya kwato haƙƙi na wa'annan bayan Allah sai shugaba, babu shi. Mu da mun kullum muna cewa kar musulmi ya yi kisa, babu kisa musulunci. Duk musulmin da ya kisa za mu ci a kashe shi, ba kuma za a kashe mu mu shiru ba. In an kashe mu za mu ce a kashe wanda ya kashe mu. Wannan shine gaskiyar magana. Saka wannan ya ishe mu ishara, ba sai an yi dogon bayani ba na bukatan jagorori na ƙwarai wadda ba za su bari a kashe rai ba ko na waye, ba za su bari a zalunci wani ba ko waye shi. Idan an yi kuma za su ɗauki mataki. Muna fata Allah ya taimaki gwamnatin Kaduna, Allah ya sa su yi abin da ya dace a wannan lamari wanda ya faru na ƙarshen nan. A kowannen mu gobe ya ga cewa masu katin zaɓe ana idar da sallar asuba a kama hanya a je a shiga layi a dangwala wa mutumin ƙwarai mai amana wanda ba zai saci kuɗinmu ba. Kuma kar a zaɓi ɓarawo, a zaɓi mai amana. Ko gaban Allah ka je lada za ka samu. Wannan shine kyakkyawan fatanmu da zatonmu. Wannan shine abin da ya bayyana. Dama muna aiki da zahiri ne mu. In akwai wanda ya fi wanda ake cewa a zaɓa, to da shi za a zaɓa, ko yana so ko bai so. Wanda ake can kar a zaɓe shi, inda akwai wanda ya fi, da shi za a zaɓa. Musulunci ba makahon addini ne ba. Ka laluba da kyau, ka tambaya, ka ji wane ne tsayayye na ɗabi'u wanda ake ce ma amana, ka zaɓe shi tsakaninka da Allah, domin Allah zai tambaye ka. Duk wanda ka zaɓa kana ibada ne, Allah ta'ala zai tambaye ka, kamar sallar da kake yi. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma kar a yi tarzoma, Ba zagi, ba faɗa, ba hayaniya. Ka yi basmala, kuma a zaɓa da yatsa mafi karanci domin kar ya dagula wajen yawa, domin da ya taɓa wani ɓangare, tunda siyasan da yake dama na bagu ne, kaga wajen mutum 70 suna nema takarda, mutum 70, ina in ba ma ikon Allah ba, ina za ka gano in ba kai karatu ba, ina za ka gano ma waye ake nufi? Yanzu iyayen mu a ƙauye, waye yaye za su gane wanda za su zaɓa? Takarda ta cika rututu da ƙarya da zalunci da azzalumai. Ka dangwala ma wanda ka tabbata wanda kake so, ka gane shi'ar ɗinsa, ka dangwala mashi da kyau, kar ya gaba, kar ya baya, dan kar an kirge su rasa wa ka dangwalawa. Sa'annan a dawo gida a yi ta addu'a, a yi ta addu'a, kar a yi shu, a yi ta addu'a. Allah tabaraka wa ta'ala zai taimaki bayinsa, kuma ba zai bari zalunci ya ci gaba a Najeriya ba. Talakawa sun ji jiki, an wahala. Wahalar da ake a wancan gwamnatin bai kamata a manta ta ba. Ko wani ya buɗe ma baki yana hayaniya. In za ka tafi Borno sai ka kwana a hanya daga Abuja saboda bala'in bincike da ake yi. Aka kawo waɗansu wanda ke ba wa maganar imani. In an kashe mutum, in an kashe musulmi a lokacin a Borno ko a Yobe, ba case. Mutum nawa aka kashe? Mutum nawa aka kashe? Wani lokaci ba za a yi siyasa ba. Sa'annan masu INEC su yi adalci. Muna kyakkyawan fata da zato a kansu, su yi adalci, su ƙirga, su bayyana. Jami'an tsaro su tsare abin da yake amana a kansu, kar su je su walakanta wani ko su tozarta wani ko su bi bayan wani, su tsaya su ga cewa kowa an ba shi haƙƙinsa. Wannan shine a kansu. Sa'annan mu ji tsoron Allah, domin jin tsoron Allah mu zai sa Allah ta'ala ya kawo mai tausayin mu. Domin ƙasar nan ana cikin baƙin talauci da musiba da wahala, ba don ba mu da arziki ba, domin waɗansu sun sace dukiyar, kuma suna nan manya-manyan barayin nan, wasu suna raye, da yawansu musulmai ne, har yanzu suna shige suna fice, sai sun ga an karya gaskiya saboda ba su da gaskiya. Allah ya sa mu tuba. A dúpẹ́ fún Ọlọ́run.